Mu shafa kai akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
To mu fara da tsaro.
To mu shafa kansu.
Kamalu, bari mu mai da mutane baya, ba baya ta ci baya ba, baya tauyewe a dan tafiya. Ka san babu wanda zai ce wai ka mai da shi baya. Kamar yadda Kwame Nkrumah yake faɗa, ya ce wai forward ever, backward never. Wadda da gaske gaba dai gaba dai gaba dai gaba dai har ma baya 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 babu ita. To idan muka duba sanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kan mulki, lokacin da ya zama shugaban ƙasa ya zo da azama, ya yi kamfe da maganar batun tsaro. Sai wani abu wanda ɗan Najeriya ya fara samun sa'ida da farko mai masa adalci ana shi ne ya assasa kafa wannan runduna ta tsaro ta yankin tafkin Lake Chad wadda aka kira African Multinational Force.
Da gamayyar dakarun tsaro Na Afirka.
na Afirka. Wanda ya hada da ƙasashen Francophones renon Faransa da kuma Najeriya. Akwai Chadi, akwai Kamaru, akwai Niger, akwai Najeriya. Da zummar yaƙar barazanar Boko Haram, saboda a lokacin arewa maso gabacin Najeriya da wasu sassa na arewa sun shiga cikin halin ni'yasu. Da Baba ya shirya wannan runduna a matsayinsa na general na soja, ka san kowa a filinsa, to dole ne ka kalle shi a matsayinsa, dan duk inda baka da hurumi baka da ilimi a wannan fannin, sai dai in zaka zaƙe ne kai kutse a gurin da baka da iko kai. Da aka shirya wannan runduna, sai aka samu abin da ake kira commitment na alkawari, aka sami haɗin kai da hoɓɓasa, aka fara fatattakar 'yan Boko Haram ɗin nan. A lokacin da ake magana, 'yan Najeriya suka dawo suka ce, a ashe abun nan ana da masaniyar dabarun da za a yaƙi wannan matsalolin, aka bari abin ya wuce makaɗi da rawa. Abubuwa suka dinga yi, ana ta samun sakamako mai kyau. Amma daga baya Chadi tana cikin wannan alliance na kawance da aka yi, da ita aka zauna, da ita aka rubuta, da ita aka yi signing ɗin covenant ɗin wannan yarjejeniya ta shi wannan runduna da aka yi ta dakarun. Amma ranar da suka zo suka ce ba ruwansu, sun janye, ba su gaya wa kowa ba. Kuma ka san duk irin matakin da aka ɗauka, in dai yana da alaƙa da diplomasiya, yadda aka zauna aka tsara, aka rattaba hannu, aka yadda za a yi, aka fara aiwatarwa, in ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe na son ya janye saboda waɗansu dalilai, to kamata ya yi kira gida a zauna a ce sakamakon irin matsalar da ni nake fuskanta, ƙasar kenan nake nufi, ba za mu iya ci gaba da tafiyar haɗaka wajen yaƙar matsalolin da muke. Sai gida a tambaya ko akwai dalili. A su masu dalilin su ce guzurin mu ya ƙare, tunda abu ne da yake buƙatar resources, yake buƙatar albarkatu da kuɗaɗe. A cikin kuɗin idan akwai masu ƙarfi ko mai ƙarfin da za su iya goya wanda ya ce ya yi rauni, a to inda wannan ne, inda za ku ba mu irin abin da muke buƙata, ko na dakarunku ko na kayan aikinku, za mu goya ku, mu tallafe ku, mai langa da ku, ya kasance cewa mun taimaka da kuɗin. Chad ba ta nemi wannan commitment ba daga cikin waɗannan mambobin da suka haɗa wannan alliance. Daga nan sai shirin ya kare. Waɗanda suke hita da ƙayar baya sai suka samu ƙofa da barakar da aka samu, sakamakon barakar da aka samu daga waɗannan ƙasashe da suka kafa wannan runduna. Abubuwa suka dinga lalacewa, abubuwan ya ƙaru. Daga baya sai batun maganar wannan banditry inda ake na maganar kidnapping da ake cewa ai garkuwa domin neman kuɗin fansa. Banda wancan matsala ta da kayar baya, sai wata matsala ta sake kunno kai wadda ma ta kai gargarar da al'umma sun fi tsorata fiye da wancan abin da yake faruwa.
Wata rana a lokacin akwai, ina tunanin kamar a shekara ta 2022 ko da 23, akwai lokacin da aka kona kusan mutane guda 50 a Sokoto.
Eh, ƙwarai da gaske an yi wannan, guda 50 aka babbaka su da ranka, kana ji kana gani. Sai ƙididdiga ma da alƙalma suka yi bayyana cewa ire-iren mace-macen da aka yi ta dalilin rasa rayuka da ta'addanci lokacin shugaba Muhammadu Buhari ya shallake abin da ya faru a can ba.
Akwai abin da lokacin da farko-farko aka yi magana, ka san akwai lokacin da aka ce babban hafsan soji zai koma yankin Maiduguri domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abin.
ya tare To kuma kaga a wannan lokacin ba.
wataƙila ba mu ga wannan abin
Eh, ba a gani ba. Kuma wannan lokacin ai kaga zaka ga waɗannan manya-manyan hafsoshin soja da shugaba Muhammadu Buhari ya ba su dama a wannan lokaci sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Ka san shi ɗan adam Dole ne idan za ka yi masa hukunci kai masa adalci. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsa. A farkon yadda suka fara yaƙin, sun saka confidence da ƙauna a cikin zukatan al'umma cewa abun nan ba zai ɗau lokaci ba.
Za a kawo ƙarshe cikin ƙanƙanin lokaci.
Za a kawo Amma kuma kullum mukan kafa hujja da maganar masana tsaro na duniya. Yanzu kaga akwai David Einstein da ke jami'ar Cambridge, masani ne akan tsaro, gogagge ne, ya yi rubuce-rubucen littafi akan defense da sauran irin abin da yake da alaƙa da yaƙi. Ya ce duk ƙasar da take yaƙar matsaloli irin na tada ƙayar baya da matsalolin cikin gida, ya ce abu guda biyu ne suke taruwa abin ya tabbata gaske. Ya ce akwai external conspiracy, akwai haɗin baki a waje, akwai internal conspiracy, akwai haɗin baki a cikin gida. Einstein ya ce ƙasa ba ta faɗawa cikin halin ni'yasu idan ba a samu ɓangarori guda biyu sun haɗa alaƙa da juna, a gida da waje, abokan gabar ƙasar a waje, abokan gabar ƙasar a cikinta. Kuma abin da yake cewa, shi sha'ani irin na tsaro, duk ƙwarewar hafsa da ma'aikacin ɗamara da duk irin yadda ya kai da karensa ya kai tsaiko, Einstein ya ce akwai abin da ake buƙata da yake kira change of guards. Yau in ka gwada basirar wani, lalubo wani ba don wancan ya kasa ba, shi ma ka gwada basirarsa, domin Bature ya ce wai no man is an island, babu mutum guda ɗaya.
Misali ma iya cewa kaman shi a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa, Tsohon general na soja, bai san waɗannan abubuwan ba.
Kuma soja. General, To ko da ya sani dai, gaskiyar magana ni ina ganin, ka san baba yana da wata ɗabi'a ni da na fahimta, idan ya ce yau wani ne, to in duk duniya za ta taru ta ce wannan mutumin da lam'a ba wani ba ne, baba canja shi, ɗauko wani ka gwada basirarsa, sai ranar da shi baban ya hangi cewa, amma ba a lokacin da kai ka ba da shawara ba. To kuma a wannan lokacin, Kamalu, ai an yi ta maganganu, hatta Senate na Najeriya, kaga highest law making body ne, tunda su suke doka da sauransu a matsayin su na legislators, da kuma 'yan Najeriya, duba da demokradiyya tana da buƙatar a ba mutane kunnen sauraro. 'Yan Najeriya sun fito sun faɗi ra'ayinsu, su kansu waɗannan mahukunta masu yin doka sun fito sun faɗa. Akwai lokacin da Senate ta nemi ya canja waɗannan hafsoshi a lokacin da ake gani akwai buƙatar da ke akwai ta sake samun sababbin hannu su sake gwada dabararsu, ba don wai waɗancan sun kasa ba, tunda masanan tsaro na duniya sun ce wanda duka canja, watakila yanzu a cikin rundunar sojojin ƙasar akwai wanda bai kai matsayin waɗannan ɗin ba ko da a mukami, amma kuma idan da za a baje fikirarsa a gwada abin da yake ganin ya kamata a yi, to da an samu sakamako. Kuma an ba baba shawara guda ɗaya wanda na karanta a kafofin yada labarai da yan uwana masu fashin baki da na shaji sun faɗa, a inda suke cewa me zai hana, tunda muna da abin da ake kira war veterans, waɗanda suka ga jiya suka ga yau, Mazan jiya, wanda suka san yaƙi, suka san makamar yaƙi, suka san makamar dabarar gano maɓuyar abokin gaba da irin dabarun sa na yaƙi.
Mazan jiya.
In an neme su su ba da shawarwari da yawa, tun lokacin da baba yake gwamnati, da ya nemi waɗannan tsofaffin hafsoshin da muke da su, ga yadda Najeriya ta koma, ga matsalolin da muke fuskanta, ta ina kuke ga za mu tunkara? Akwai wanda in ya ba da shawara aka aiwatar da shawararsa, za a ga irin sakamakon da hankali da tunani bai taɓa tsammani a gani ba. Baba bai yi ba. To saboda haka abubuwa dai da yawa, banda ma dai daga ƙarshe da gwamnatin ta gangaro, abubuwa da aka canja sabon tsari, kaga lokutan da duk abin da ake ji ya ta'azzara ya faru. Ƙarshe ƙarshen gwamnatin ai an ɗan samu ci gaba, nan ma bari mai masa adalci. Abubuwa suka zo suka ɗan canja, duk da har yanzu maganan ma da nake akwai matsaloli nan da can, saboda su matsalolin tsaro, kamar yadda shi Einstein na Cambridge ke faɗa, ya ce matsalolin tsaro daga lokacin da kaga bayan abokin gaba, ya ce kada ka zama complacent a cikin zuciyarka, ka ɗauka cewa ai ka gama. Ya ce ba za ka rasa 'yan burbuɗin ire-iren su wanda suke regrouping su kuma koma wani guri su sake haɗa kansu su bullo da wata dabara su shammace ku lokacin da kuke celebration kuna ganin cewa kun kawo ƙarshen su.
Amma ɗaya daga cikin abubuwan da zai dinga ɗaurewa 'yan Najeriya kai, musamman akan abin da ya shafi tsaron nan, in za ka iya tunawa lokacin da ana dab da gudanar da zaɓe na shekara ta 2015, ka san an ɗan samu wasu abubuwa da suka taso a lokacin wanda yake kan karagar mulki, Goodluck Ebele Jonathan, ya ɗaga Lokacin gudanar da zaɓe aka ƙara makonni 2. Zan iya tunawa akwai tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan jaridu na ƙasashen Turai, wani bature yake tambayar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an fito daga wani taro, yake cewa ga irin abin da ya faru, an yi magana akan cewa saboda matsalolin tsaro da ake samu a wasu ɓangarori wanda aka ɗaga wannan magana akan gudanar da zaɓe. Lokacin kalmar da ta fito daga bakin shugaban ƙasa shine dan waɗannan guraren zai sa a hana gudanar da zaɓe.
To kaga nan gurin bai kamata
Irin ya kalli abin a matsayin misali Ba wani abu bane.
Ya ci alwashin abun. Eh, ƙwarai da gaske, amma dama ita akwai abubuwan da suke faruwa, duk wanda dan hakin da kare na shi ke tsone maka ido. Ai threat, barazana ta tsaro, kada ka taba underestimating ɗinta, ka ɗauka wai wani ba zai iya yin kaza ba, ka ɗauke ta da wasa, sai abin ya baka mamaki. Kuma in ka tsaya ka duba, zaka ga abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a ce an yi su a lokacin da ya kamata a yi. Kuma duk wani canje-canje a top echelons na a kokuwar waɗanda suke jagorantar irin wannan matsalolin, daga lokacin da aka nemi baba ya canja, ya gwada basirar wasu sababbin hannu, ai kaga bai yadda ba, amma kuma sai daga ƙarshe ya zo kuma yadda aka yi haka. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dai gwamnati an yi ta ta tafi, kuma gwamnati zuwa take, gwamnati tafiya take. Koma me kenan a nan ɗin ma babban alƙalin zai sake hukunci akan abubuwan da aka gudanar a lokacin.
Kalmar da dai muke bibiya shine kalmar ta cewa 'yan Najeriya suna da wahalar sha'ani, ko kuma idan ka kalle ta, 'yan Najeriya suna da wahalar a mulke su. Abin da ya faɗa misali a wannan ɗin, shi yasa muke kallon waɗannan abubuwa.
Jiya mun yi bayani Shi yasa muke kallon kuma
mu je kai tsaye da abin da ya shafi tattalin arziki.
economy, To idan ka duba batun magana tattalin arziki, matsala ce mai faɗin gaske. Kuma in ka ce tattalin arziki, kada ka takaita fahimtar kada hangenka a gidanka kaɗai, amma dole ne abin da ya shafi gidanka ya fi damunka. Duk da haka, duniya ta faɗa cikin recession, wannan babu shakka. Duk ƙasar da ka sani babu wadda bata faɗa cikin wannan hali ba. An yi COVID-19 ɗin nan, an yi abubuwa da suka faru. In ka duba manya-manyan ƙasashe waɗanda suke da arzikin masana'antu na duniya, idan ka ɗauko Canada, idan ka ɗauko Italy, idan ka ɗauko France, idan ka ɗauko Birtaniya, idan ka ɗauko Germany, idan ka ɗauko China, idan ka ɗauko Japan, waɗannan su ne guda bakwai wanda duk duniya ba wanda ya fi su arziki irin na masana'antu. Su suke da largest economies. Ƙarfin tattalin arzikin ƙasa America na jagoranta. Kuma aka wayi gari su ɗin ma in suka faɗa, akwai dabaru da suke ɗauka domin su gyara zamansu. Yanzu mu ɗauko misali mu ga lokacin da aka yi Great Depression, wannan babbar mashasharar tattalin arzikin ƙasar wadda America ita kanta ta faɗa cikin ibtila'i, wadda ta fara tun lokacin shugaba Herbert Hoover ta gangaro lokacin shugaba Roosevelt. Da America ta faɗa cikin halin ni'yasu da rasa makoma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, mai shi Roosevelt ɗin ya fito da shi lokacin da ya gaji Herbert Hoover ɗin? Aka bullo da tsarin da aka ce duk wani mai riƙe da mukamin siyasa ya personal sacrifice, ya sadaukar da kanshi. Da yawa suka ba da wani kashi na kaso na irin haƙoƙi da albashi da ake biyan su domin a ceto mutane. Kuma wannan fa duk da irin halin da suke ciki, tsarin su na social security waɗanda ake tallafawa marasa galihu bai wargaje, saboda commitment da yadda suka sadaukar da kai domin su tabbatar da cewa al'ummarsu ba su shiga cikin halin da ba za su iya gana direction koma-koma da suke ciki ba. To tun da haka ne, mun yadda duniya ta faɗa cikin mu, kuma an ce ruwan da ya ke ka, Kamalu,
shine ruwa.
Abin da ya kamata a ce an riga an yi a wannan lokaci, sai mu tsaya mu kalli tsarin yanayin alaƙar mu da dangantakar mu ta hanyar da muke karɓar lamuni daga manyan ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen yammacin duniya wanda ake kira Western creditors. Amma abin da zai baka mamaki, sai muka shiga cikin wata dambarwa wadda tun lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu shekara ta 1999 abin ya taso kamar ɗabi'a, kamar yayi. Ya kasance cewa duk lokacin da muke kasafin kuɗi na shekara-shekara waɗanda muke tunani za mu aiwatar da ayyukan raya ƙasa, abin da ake kira critical infrastructure, Kamar irin su ba da ilimi, kamar irin su hanyoyi, kamar irin kula da lafiya din, kamar abubuwa da yawa da kai tsaye suna da alaka da ɗan adam da yadda ɗan adam zai amfana daga gare su. Amma kuma me ya dawo da mu baya? Basussukan da muka riƙa ciwowa daga manyan ƙasashe na duniya sai ya kasance tafiyar mu ta gurgunta. Kuma in ka duba ko a jiya ai mun faɗi jimillar kuɗi, zunzurutun kuɗi wanda gwamnatin Baba Buhari ta ranto a shekarun ta 8. Nawa kace jiya? Trillion na 50 da nawa?
Kusan 52.
To kaga ai
Yanzu kuma ai magana kake yi ta tashin farashin dala.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanda kuɗin suka ƙara hawa.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai kaga muna magana ne akan abubuwan da ya faru da kuma daidai da dangantaka da hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na NTA.
NTA.
To idan ka duba zaka ga wannan abun ya maida mu baya. Kuma duk lokacin da aka ce mun tafi karɓar basussuka, abin da yake ƙara ɗaure me yake maida mu baya, mukan kasa tafiya a cikin dabaibayin wannan manyan ƙasashe na yammacin duniya masu ba da lamuni. Magana guda ɗaya ce: in mun je mun zo za mu karɓi lamuni, duk wata hukuma mai ba da lamuni ba ta taɓa cewa ba za ta ba mu bashi ba. Dalili ba don mun fi kowa ba, don muna da farcen susar da su manyan ƙasashe na duniya suke kallon mu da rigar siliki. Shi kanshi a baka bashin sai kana da rigar siliki da za a baka, ai daraja ce. Akwai abin da ake kira credit worthiness. To idan ka duba zaka ga saboda wannan din sai a ce to ku zo, nawa kuke so? Ai muna son trillion kaza. Wataƙila muna da matsalar cike giɓin kasafin kuɗi da muka yi wanda ake kira budget deficit. In aka zo aka baka waɗannan makudan kuɗaɗe, sai a ce akwai abin da ake kira moratorium. Wannan wani ɗagin lokaci ne da ake baka dama har ka kai ga wa'adin da ake expecting, ana tsammanin za ka biya wannan bashi da kuɗin ruwan da aka ɗora maka. To amma akwai abin da yake taɗe mu yana mai damu ba, kuma mutukar muka dawwama a cikin yadda da irin waɗannan ƙa'idojin, to mu da ganin ci gaba sai lokacin da Allah ya nuna mana. Abin shine, idan aka baka kuɗi da wannan ɗagin lokacin moratorium ɗin da ake biyan wannan kuɗi, sai a ce shekara nawa za ku kuke jin za ku iya biya? Sai ku ce shekara 10. Asusun duniya idan nan muka je za mu karɓi kuɗin, sai su ce mun yadda mun baku shekara 10, amma kuma shekara 10 nan mutuna akwai kuɗin ruwa. Kuɗin ruwan nan taruwa suke. An sha zuwa wata gargarar da zaka ga kuɗin ruwan sun yi kunnen doki da uwar kuɗin.
Koma sun fi.
Eh, koma sun fi. Jibi kuma sai mu tsallaka mu tafi Babban Bankin Duniya mu aro. Can kuma wata ran sai mu ce bari mu hangi Paris Club mu tafi. Wani lokacin in ya juya sai mu ce bari mu tafi London Club mu aro. To amma inda gizo yake saka, in ka je irin su IMF ko lokacin shugaba Janar Ibrahim Badamasi Babangida, mai sauraro zai iya tunawa ya yadda da ni, da aka ce za a karɓo kuɗi daga asusun duniya, aka jefa maganar a public domain, a cikin dandalin al'umma, na ai muhawarar kamata ko rashin kamata na karɓar wannan. Da yawa an yi kuka saboda ƙa'idojin da IMF suka shirya mana na karya wuya ne. Saboda dalili zaka ga duk ka'ida da za su sharuɗin da za su shimfiɗa maka, akwai guda ɗaya da kaɗai in ka yadda, to gaskiyar magana ka kashe kanka. Wanne ne guda ɗayan? Shine ba za mu ba ku bashi ba sai kun yadda za ku karya darajar kuɗin ku na gida.
Shi muke gani.
Shi muke gani yau a wayi gari da kai magana ɗazu, dala a Najeriya lokacin Jonathan duk tsefewar dala ba ta wuce 185 ba.
Ɗari ina ga kamar ko da 92 haka lokacin da ya bar
ƙarshen gargara take.
Ba ta kai naira 200 ba.
To amma yau an wayi gari a yanzu sai dala akwai lokacin da aka kasuwar bayan fage ta kai naira 1,300 da wani abu. To kaga a wannan lokacin duk inda aka ce ka karya darajar kuɗin ka na gida, IMF ta shigo da ire-iren irin wannan sharuɗan wanda ta karya ƙasashe a duniya. Duk ƙasar da ta jingina da asusun duniya, kamar yadda Professor Marshall Goldman na Harvard ya faɗa, ya ce ba za ta taɓa ganin alkhairi ba, saboda ba alkhairin suke shimfiɗawa ba. Ya ce booby trap suke ɗana maka, wani tarko ne mai karangiya wanda in ya riƙe ka, duk yadda ka kai da yarfa kafa ba za ka iya rabuwa dan karfan kafa ne.
Ɗaya daga cikin abin da 'yan Najeriya za su dinga tambaya, duk dai alƙalancin muke kwatanta yi.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan babban alkali zai nashi.
Kuɗaɗe da aka karɓo a wancan lokacin, Me aka yi da su?
Me aka da su? To wannan yana ɗaya daga cikin abin da
Jiya dai mun ce mu dai a nan dai Kano, abin da muka tabbatar cewa an gama 100% ina tunanin kamar shi ma ban shiga ba, 100% to gidan gyaran hali.
Eh, wanda na ce maka yayi kama da yadda ka san wata kasuwar duniya ta World Trade Center ta New York, ashe gidan ajiya ne. Allah ke shi.
Amin.
To Kamala, in ka duba ai tambayar da kai, su kansu masana abin da suke cewa, Chester Crocker ya taɓa faɗa, yake cewa shi yana tausayin ƙasashe masu tasowa. Ya ce dalili na kuwa, ya ce da suka yi zurfi suka kai iya wuya cikin karɓar lamuni, ya ce mantawa suka yi ne, suna sane, kamar yadda Crocker ke faɗa, by act of commission or omission, kana sani baka sani ne da gayya kai, shine abin da bai gane bai ce ibtila'in da ya faɗa ƙasashe masu tasowa a cikin Afirka, yadda shugabanninsu suke zuwa da ƙoƙon bara manya-manyan hukumar ba da lamuni na duniya su karɓi mazajen kuɗaɗe da zumar ayyukan raya ƙasa. Crocker ya ce da yawa idan ka ɗauko statistics na ƙididdigar su, kwalliyar bata cika biyan su kuɗin sabulun da suke wanka da shi ba. Yake cewa to in aka tsaya aka duba, wai rashin shugabanci na gari fa shi yake kawo fa lalacewa taɓarɓarewar wannan tafiya. Na san akwai batun magana yaƙi da cin hanci da rashawa wanda za mu zo a cikin abu na uku da muka zayyana. To kaga a nan gurin kenan, idan aka rasa shugabanci, duk kuɗin da aka riga aka karɓo da zumar ayyukan raya ƙasa, in dai akwai waɗanda za su aje kishin ƙasa a gefe su looting treasury, a kwashi kuɗaɗen al'umma ko ya almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma, babu judicious management yadda za a alkinta a ririta kuɗin ta yadda za su yi amfani. Abinda Crocker yake faɗa, ya ce ɗan abin da ya rage wa ƙasashen da suka yi zurfi a karɓar lamuni guda ɗaya ne: su tabbatar da shugabanci mai ɗorewa wanda ya ɗora a doro da nagarta da adalci da tsayi tsantsan da kuɗaɗen al'umma da alkintawa da yin tunani da nemo alƙiblar kafa infrastructure, abubuwan da ake gani su ne in sun kafu wala Allah kila sai ya tallafi tattalin arzikin ƙasar da yake tafiyar hawainiya. Ya ce in ma akwai wani saving grace, in ji Crocker, wani abu da zai iya tserar da ku koma ɗin da akwai ɗin, to shine a samu zakakuran shugabanni wanda yake ya ce musu fearless, waɗanda ba su da tsoro, waɗanda suke kuma da trustworthy, ya ce waɗanda za ka iya amince musu, masu riƙon amana. Ya ce amma da an samu bakin wannan baraka, aka yi juye sabata juyata, ba a kuma cika alkawarin da aka ɗauka za a yi al'umma ba, ya ce kun kare da 'yan ƙasar ba ku amfani dalilin da yasa aka karɓo wannan kuɗaɗe ba, kuɗaɗe su ƙare aljifan waɗansu 'yan tsiraru da za ka iya ƙirga su a fingertips ɗinka, a yatsun hannunka. Ya ce irin kuɗaɗen nan, abin da ya kamata shugabanni su duba, daga lokacin da ka yi azurta kanka da kuɗaɗe na al'umma, baka da gurin aje su a gida a ƙasar ka kenan. Ya ce kuma wayanka a nan guda ɗaya ne, in ji Crocker, za ka mai da wannan kuɗin inda aka je aka karɓo wannan kuɗin. Crocker ya ce ruwan bai koma kwari ba. Kamal, aiko kai na za ka iya yanke wannan hukunci.
Aka ce haɓaka tattalin arziki, aka ce za a samar wa da aƙalla 'yan Najeriya kusan duk shekara aikin yi mutum miliyan 1.
Eh, mutum miliyan 1.
Daga ƙarshe an zo an ɗauki wasu matasa wanda aka ɗauki guda 1,000 a kowace ƙaramar hukuma. Wani labarin ma ba a san ina yake ba yanzu a wannan lokaci.
Ba san, ƙwarai da gaske, kuma shi kanshi wannan
Alƙawari aka yi cewa za a ci gaba da yin wannan abu.
Sannan Sannan kuma ɗaukar aikin ma da ta zo, sai ta zo da wata irin gurguwar kafa wadda take ta yi kama da wadda ake halbata mati da ita.
kuma aka yi su ɗaya shiru.
Gurguwar kafa a nan shine sai kuma aka yi politicize, aka siyasantar da wannan samar da aikin yin, wanda mutane da yawa, matasa waɗanda suka yi karatu da waɗanda ba su yi karatu ba, sai suka yanke ƙauna, suka ce a irin wannan tsarin in baka da alaka da ɗan siyasa, ka san wani sanata, ka san wani ɗan majalisa, wani gwamna ya san ka, yayarka na auren wani sanata, to kai kana ganin jin ƙanshin samun irin wannan damar ba taka bace ba. Sannan kuma idan ka dubi irin halin rayuwar da aka faɗa lokacin da aka samu matsalar da ita wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari wadda ta shuɗe ta, abubuwa ya kai ga gargara da ɗan Najeriya ya shiga halin da baya da tabbas cin abinci sau uku, ga tsadar kayayyaki, ga hyperinflation. Ni tun da na taso, Kamalu, ban taɓa ganin lokacin da aka sami hauhawar farashin kayayyakin da ta yi kama da ta kumbo Apollo 11 irin a wannan lokacin. Daga wannan lokacin zuwa yau, wai za ka je kasuwa yanzu, dala dama ta riga ta sha ƙwaya, amma ƙwayar da ta sha kawo duka take a kawunan mu, muna ji a jikinmu. In ka ga dala, in dai ba mallakar ta za ka yi ba, gudun ta za ka yi. Aka zo aka shiga cikin wani yanayi wanda 'yan Najeriya suke buƙatar a kawo musu ɗauki. Aka zo aka cire subsidy da zumma cewa waɗansu 'yan tsiraru suke amfana.
Ya kai gargarar da ma yanzu wai ɗan Najeriya ta ke a dawo da subsidy ɗin, 'yan tsirarin su je su amfana, ni in je gidan mai in sha da Kaga fa haka tunanin yanzu ya canja.
A sha da arha.
To kaga a nan gurin babu wani ma'auni da za ka auna ka kalli demokradiyya ta amfane ka kashar umuran demokradiyya, ire-iren alƙawarin da shugabanni masu neman a amince musu a basu mandate da suke ɗaukar alƙawari, da duk lokacin da aka zo aka kaɗa kugen shiga dandalin neman shugabanci da ƙuri'u da za a kaɗa don waɗansu su samu dama. In baka sha roman demokradiyya ba, kai demokradiyya a gunka da ita da babu duk wasu da.
Mu leƙa abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. A gwamnatin aka saki tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye.
Dare.
A lokacin aka saki Jolly Nyame na Taraba, tsohon gwamnan Taraba, waɗanda ake zargin su da almundahana da maƙudan kuɗaɗe.
Eh, mazajen kuɗi.
Akwai wannan maciji da wannan garar Da zakin nan.
Da zakin nan. Eh, mai haƙoran fika.
Har yanzu ba mu gansu ba.
Eh, to ai ina ganin
Akwai tattaunawa da aka yi a wajen kotuna, har yanzu ba mu ji wannan labarin ba.
To wannan To wannan shine abin da yake bada mamaki.
Mi alƙalancin?
Yanzu akwai ƙasashen da yadda suka ɗauki yaƙi da corruption, yadda ka san yaƙi da makamin nukiliya ne.
Shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce in ba ku kashe cin hanci da rashawa ba, shi zai halaka ku.
Shi ya kashe ku. To kaga idan ka duba, ka ɗauki Chinese model, tsarin yadda ƙasar Sin take yaƙi da cin hanci da rashawa.
Haka ya faɗa.
Idan ka ɗauki kuɗin al'umma a doro irin na hukunci da hujjoji ƙwarara, aka tabbatar da cewa ka aikata laifin, yau ko da kai jikan irin su Deng Xiaoping ne, ko irin su Mao Zedong, ko irin su Hu Jintao, ko irin Jiang Zemin, wanda muke cewa Mao Mao Zedong ko Mao Zedong, to ranar sai ka bar duniya, sai an gille ka, baka da wani gata.
Wanda muke cewa Mao Zedong. Mao Zedong.
Ko kai ko China ɗin ka shugabanta, ranar da ka samu kanka cikin corruption, za ka yi ba aya zaki.
Irin abin da
Babu alfarma da za ta iya fitar da kai. Tit for tat.
Kana yi, kai ma za a ma.
Kana yi, kai ma za a yi maka. Kuma idan ka duba, Kamala, a halin da ake ciki, babban abin da yake durƙusar da ƙasa wanwar ta faɗi, ta faɗuwar da za ta daɗe ba ta falka ba, shine corruption. A wayi gari ba su suka muke karɓuwa, waɗanda suke looting ɗin treasury su tuna ba taimakon al'umma suke yi. Su tuna cewa fa ba fa kuɗaɗen mu bane. A je hukumar ba da lamuni na duniya a karɓo maƙudan kuɗaɗe a kawo a aji da zuma za a yi ayyukan raya ƙasa. Dan an baka mukami, ka samu dama a madafin iko, ka miƙa dogon hannunka kai yadda kake so, baka taimaki al'umma ba. Wannan kuɗi
An ciyo bashi, ba a yi abin da aka ciyo bashin domin haka ba, sannan an ƙara ɗiban bashin, wataƙila an ƙara maida musu a matsayin ajiya.
Eh, an ƙara maida musu. Eh, kuma idan ka ɗauka ka aje maƙudan kuɗaɗen da ko shekarun ka aka linka maka ba za ka iya cinye su ba. Waɗannan kuɗaɗen, abin takaici, daga ranar da Allah ya aiko da mala'ika Azra'il ya ɗauki ranka, in ka aje kuɗin ne, kila kana tunanin bayan bayar ka ba za ta yi shiga cikin talauci ba. To ƙarshe ƙasar ka zalunta. Dokokin da ake bi na diplomatic protocols ɗin da ake bi na ƙa'idar da ake dawo da kuɗi irin wannan, wala Allah ya'yanka da jikokinka da matanka ba su ma san dawan garin ba. Shi kuma bature ba su ma san ka aje ba.
Wataƙila ba su ma san ka ma ajiye
Kuma shi bature ka'ida yake bi, mutum ne mai bin ka'ida. Baya Baya cutting corners a ce wai bari a yi wani haka haka ɗin nan.
Irin tasa. Ka'ida irin tasa.
Eh, ka'ida irin tashi. In ka kasa bin ka'idar da yadda ake repatriating ɗan kuɗin a dawo da su, ƙarshe kuɗin su lalace a wannan bankuna su kara ya ƙasashen su. Kuma bashin da aka karɓo da zumma za a yi wa ƙasar ka aiki ba ya fi muku akai ba. Ka ji ai dabarar rashin dabarar da irin abubuwan da suke faruwa masu ban takaici, Kamalu.
Ka san shekarun farko na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an yi ta cewa hukumar nan ta EFCC ta ƙwato maƙudan kuɗaɗe. To dai 'yan Najeriya sa iya cewa har aka yi shekaru 8 aka gama, ba a ji waɗannan yawan kuɗaɗe ba, ba a ji me aka yi da kuɗaɗen ba. Ka san akwai lokacin da aka yi wa al'ummar Najeriya wani alkawari akan cewa duk mutumin da ya kwashi kuɗin al'umma, idan aka kwato wannan kuɗi, za a zo a yi wa masu wannan kuɗin wani aiki, a ce da kuɗin da muka karɓa daga gurin wani da shi muka gudanar da wannan
Ba yi hakan ba.
Ai watakila ba wanda ya gani.
Ba wanda ya ci ko da an yi. Akwai British High Commissioner, wani jakadan Birtaniya da ke Najeriya, amma yanzu ba shi bane ba, Paul Arkwright. Akwai lokacin da ya kawo ziyara nan Kano.
'Yan jaridu da manema labarai irin mu muka taru, aka tambaye shi, aka ce Birtaniya ba za ta rasa masaniyar kuɗaɗe da waɗansu daga cikin 'yan Najeriya suka yashi baitul mali suka kai kuɗaɗen suka aji. Arkwright ya amsa ya ce gaskiya ne. Lokacin farko farkon gwamnatin Muhammadu Buhari kenan, a tenure farko. Ya ce abin da ya sa ba mu dawo muku da kuɗaɗen ku ba tun ma can baya kafin bayyana gwamnatin Buhari, ya ce rashin tabbas da makomar kuɗin da in mun kawo kada a yi abin da ake cewa ja ya faɗo ɗauka, ya kasance sun sake koma irin hannun da suka fita.
ja ya
Ya ce amma yanzu tun da mun yarda da gwamnati da kima da natijar gwamnatin da ake da ita a yanzu, lokacin Buhari yana farko, Birtaniya ba za ta ji tsoro ba, ba za ta yi wata wata ba, ba za ta samu wani shakku ba na ta yadda ta dawo da kuɗaɗen da aka ɓoye tun ma kafin gabanin demokradiyya da ake magana da ita ta jamhuriya ta huɗu. To amma kuma kaga abin da baba bai yi ba, daga lokacin da irin su Ambassador Walter Paul Arkwright suka tabbatar da natijarsa da kimarsa da yadda da gaskiyarsa, kamar yadda shi ambasadan ya faɗa, to ai da baba ya taimaki kan shi wani aiki da irin waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an amso, an karɓo kaza, an yi recovery na kaza, an yi na kaza, a fito tun da demokradiyya ce a 'yan Najeriya dalla dalla, gwari gwari, ta mai son a yi masa gwari gwari, ga yadda aka yi da kuɗaɗen nan, ga irin ayyukan da muka, ga infrastructure da muka kafa, ga yadda muka tallafa ɓangaren ilimi, sai ga shi su ɓangaren ilimin ma lalacewa yi. To kaga a nan gurin wasu abubuwa ne waɗanda yake in ka duba corruption, shi fa wannan rashawa da cin hanci da almundahana da ake da kuɗaɗen mutane, kamar yadda sankara take cin goro.
Kamar yadda gara take cin katako.
Eh, kamar yadda gara Take cin katako.
take cin takardu. Eh, ko takardu.
Eh, ko takardu, haka corruption yake. Kuma idan ka tsaya ka duba zaka ga shi corruption ya mai da ƙasashe da yawa ba. Kuma shugabanni da yawa a cikin Afirka, ɗaya daga cikin abin da ake ganin ya zama dalilin yadda suka dawwamar da kansu akan karagar mulki, suka kafa daula da ake kira political dynasty, ba don komai ba ne ba, yau inda babu maganar damar da za su samu ta hanyar riƙe custody ɗin kuɗin al'umma su yadda suke so su. Ai kaga da magana wai ka zama shugaba, da yawansu akwai wanda tun independence da aka ba su yanci suke shugabanci, da wafar biya aka ma.
Ba shi, bari mu je ga sashen mu na karɓar tallace-tallace. Masu sauraro, za mu je mu dawo insha Allah.